Littafin Girman Zalmalolo kashi na uku. To, Baby Abdallah yana cikin tafiyansa zuwa ɗakin Baby Zainab domin ya duba ta, ya kalla tana cikin wani hali ne. Allah sarki. Bari kuma mu koma gefen Sokoto, wato gefen Alhaji Abubakar da kuma matarsa, wato Momi, wanda asalin sunanta Nana Khadija, amma an fi kiranta da Momi. Momi matashiyar budurwa ce 'yar shekara 23 zuwa da 4 a duniya. Tana auren Alhaji Abubakar Sadiq, wato wani matashin mai kuɗi ne, ko in ce mai kuɗin da ya girma, saboda at least yanzu zai kai shekara 55 zuwa 60. Yana da wani yaro ɗan shekara 19 mai suna Yusuf. Yusuf yana kwance a ɗakinsa, daga shi sai gajeren wando, saboda a lokacin ɗin ya riga ya ci abincin safe ya karya kenan. Ya shiga toilet ya yi wanka, ya zo ya kwanta a kan katifansa yana ta tunanin duniya. Yana cikin wannan tunanin ne sai ji ya yi ana masa knocking na ƙofansa. Bai wata wata ba ya azama abokinsa SP ne, ya tashi ya je ya buɗe. Yana buɗewa ta yi sauri ta tura kanta cikin ɗakin, ta zo ta kulle ɗaki. Ya ce, "Ha, lafiya Momi, me ya kawo ki ɗakina?" Ta ce, "Haba dan Allah, haba dan Allah, me ne dan na zo ɗakin ka? Kenan bani da ikon shigowa kenan ɗakin ka sai ka bani izini? Kar ka manta fa, ka san fa matsayina fa a gidan nan." Ya ce, "Na shina, amma to me yasa zaki shigo min ɗakina da safe haka? Yanzu kenan fa na karya na yi wanka in zo na kwanta, kuma ki kalla fa babu kaya a jikina, daga ni sai boxer fa. Me yasa zaki shigo ɗakina?" Ta ce, "Ai hakan da in kalle ka ma na fi jin daɗi, domin za mu yi abinmu da wuri mu gama ba tare da wani ya zo ya kama mu ba." Ya ce, "Haba Momi, kina nufin menene kenan za mu yi yanzu haka?" Ta ce, "Haba dan Allah Yusuf, ya kamata a ce ka gane abin da nake nufi." Ya ce, "Gaskiya ni ban gane ba, sai dai ki min gwari-gwari inda zan gane." Ta ce, "Haba dan Allah, sai ka ce kai ba matashi ba, baka balaga ba ne?" Ya ce, "Na balaga mana." Ta ce, "To, baka jin wani abu yana maka yawo ne a cikin wandonka?" Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ce, "Haba da Allah, yi min shiru." Ta ce, "Kana ji ko baka ji?" Ya ce, "Ina ji." Ta ce, "A to, na ga ce abun nan, mu kalla abun da yake maka yawo a cikin wando." Ya ce, "Na shiga uku, babu kaya ba a jikina, ina cire wannan ɗan kaifai ɗin. Wallahi sirri na dace gani." Ta ce, "To shikenan na ji, ni bari ka kalli sirri na, in ya so in ka kalli sirri na sai ni ma na kalli sirrin ka." Ya ce, "A'a, kar mu yi haka." Ta ce, "Wallahi sai mun yi haka." Bai ankara ba. Dama dogon riga ne ta saka. Aiko kafin ya ƙifta ido ta yi zuluf ta cire dogon riga. Daga ita sai taramama sai fanti a jikinta. Ya kulle idonsa. Ta ce, "Ka san Allah Yusuf, in baka buɗe idonka ka kalle ni yadda ya kamata ba, wallahi zan yi maka abin da baka tunani." Ya ce, "Dan Allah dan Annabi kar ki min haka, wallahi kin ga ke matan mahaifina ne." Ta ce, "Na ji, ni matan mahaifinka ne, amma ni ce na haife ka?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "To ka gani me a ciki? Saboda haka dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri Yusuf, wallahi baka san halin da nake ciki ba. Mahaifinka ya tafi ya bar ni tsawon wata 2 kenan bai dawo gida ba. Wallahi ina cikin wani hali, haƙurina ya ƙare. Ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Wallahi Yusuf, idan har baka biya min buƙatata ba, gaskiya ban san ya zan yi ba. Zan iya mutuwa, ko kuma in ce zan iya haɗa raina in mutu." Ya ce, "Ba na so ki mutu Momi, wallahi ba na so ki mutu saboda kina da kirki. Kina kula da ni tamkar mahaifiyata. Na tabbata ko mahaifiyata inda tana raye, iya abin da kike mini ita ma iya shi za ta yi min. Dan Allah dan Annabi, dan Allah ka taimake ni, dan Allah ko da so ɗaya ne ka taimaka ka yi mini." Wallahi tana magana tana kuka. Dan Allah Yusuf ka yi haƙuri, dan Allah Yusuf. Tana magiya, tana ta magiya, tana ta birgima a ƙasa, tana magiya tana kuka. Dan Allah Yusuf ka yi haƙuri.
Ya ce, "To shikenan, na ji, zan yi, amma sau ɗaya zan yi. In na yi sau ɗayan nan ba zan sake yi ba." Ta ce, "Eh, na yarda Yusuf, don Allah ka zo ka yi min sau ɗayan ɗin." Ya ce, "To shikenan, na ji, ki kulle idonki." Ta ce, "To." Ta kulle idonta. Ya yi shiru yana ta kallon albarkacin da Allah ya hore mata a ƙirjinta. Ƙirjinta ya cika tam da dukiyan Fulani, wato nonuwanta ga sunan. Ita ba fara ba ce sosai, amma tana da ɗan haske, wato wankan tarwaɗa. Yusuf yana ganin tantsa-tantsan nonuwan Momi, wato matar mahaifinsa. Aiko gaba ɗaya sai ya ji gaba ɗaya ilahirin jikinsa ya ɗau wani rawa. Ji ya yi zalmalulunsa tana masa wani zuit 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 zuit. Kafin ya ankare sai ji ya yi ta buɗe idanuwanta, ta yi sauri ta zuge masa wandonsa ya faɗi ƙasa. Aiko tana kai kallonta kan zalmalulun Yusuf, ta kalli zalmalulunsa ya wani tashi ya tsaya gal kamar wani sandan sunuka. Ta ce, "To ka gani ko Yusuf, kai ma abun naka yana buƙatan abu abuna. Dan Allah mu yi sauri mu jone su domin su samu abin da ya kamata." Aiko bata ankare ba sai ji ta yi ya yi sauri ya rungume ta, ya sa bakinsa a cikin nata, ya manna ta da jikin bango, yana ta faman yi mata wani hot kiss wanda ita kanta bata san ta ina ya iya wannan kissing ɗin ba. Haka ya ci gaba da tsotson harshenta, yana tsotson bakinta, suna ta musayan yawu. Kafin ya ankara sai ji ya yi ta Momi ta cafke masa zalmalulunsa, tana ta murza a cikin hannunta, tana ta murza a cikin hannunta. Aiko Yusuf bai yi wata wata ba, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya yi sauri ya kada ita a kan katifansa, ya yi sauri ya haye kanta, ya ɗauki zalmalulunsa, wato buransa kenan, ya yi sauri ya sa a cikin durin Momi. Yana sawa tana kanna ido, yana sawa tana kanna ido, yana sawa tana kanna ido. Yusuf kafin ya yi wata wata ba, kafin Momi ta ankare, sai jin Yusuf ta yi ya cika mata durinta da zalmalulunsa, ya manne ta gamgam kamar wanda wani zai raba su. Ya ce, "Ha ha Momi, ha Momi, Momi daɗi, Momi, Momi daɗi, ha Momi, Momi daɗi, Momi, Momi." Gindin Momi kuwa ina ya cika da ruwa, sai wani cakwab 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 yake yi. Shi ko Yusuf sai faman aiki yake, yana ta murza wutsiyansa a cikin gindin Momi, yana ta murzawa, yana ta sawa, yana ta bata ankara ba sai ji ta yi gaba ɗaya ta shiga wani duniya wanda ita kanta bata san tana cikin wani duniya ba ne. Ya ce, "Momi, don Allah ina so ki min alfarma guda ɗaya." Ta ce, "Menene Yusuf?" Ya ce, "Ɗazun kafin mu fara yi na ce miki don Allah in na yi sau ɗaya ba zan sake ba. Don Allah Momi, idan mun gama wannan in na dawo gobe za ki ƙara min?" Ta ce, "Wallahi zan ƙara maka, wallahi zan ƙara maka Yusuf, wallahi zan ƙara maka Yusuf, Yusuf ai kai ɗana ne, sannan kuma kai rayuwata ce. Wallahi na tabbata tun farko ma da kai na aura ba babanka ba." Ya ce, "Kar ki damu, ai shi iya auren yayi, amma ke matata ce, ai ni ne zan dinga miki abubuwan da tun da shi baya miki, tun da shi ya ce kuɗi ya sa a gabansa, kuɗi zai nema, kin ga mu kuma sai mu ji daɗin mu." Haka Yusuf ya ci gaba da murza mata nonuwa, yana ta murza nonuwan Momi. Momi ko sai tana ta gantsaro ƙirjinta, tana ta wani mannowa, tana ta masa wani kallo irin kaman kallon 'yan shaye-shayen nan. Shi ko Yusuf bai san ma tana yi ba, haka ya ci gaba da sarrafa Momi, wato matar mahaifinsa. Yana cikin murzawa, yana cikin murzata, yana cikin mata gwatso. Ha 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 kake ji Momi tana yin tsabar daɗi. "Yusuf, ha ka ce ni a hankali, ha Yusuf, Yusuf, wallahi ko zan mutu da buranka, na yadda wallahi mutu da zalmalulunka, saboda zalmalulunka akwai ni'ima a jikinsa. Ha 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 ha." Suna cikin jiyar da kansu daɗi.
Me za su ji kuwa? Sai ji suka yi ana ta knocking na ƙofa, kwan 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 kwan. Allah sarki, duka duka nima a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba, wato na huɗu, domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode. Kar ku manta ba, sunan littafin namu Girman Zalmalulu.